Hudubar tana tunatarwa ne da faɗakarwa akan wannan rana mai albarka, a ranar Idi, a ranar da Idi biyu suka haɗe, ga na Juma'a ga kuma na Idi wanda muka yi da safe. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi dukkan ayyukanmu. Huɗuba ta farko, bayan godiya da salati ga fiyayyen halitta, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai take cewa bayan haka, ya ku yan uwa musulmai, lalle ya zama wajibi mu ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka a kan ƙarewar watan Ramadana da ranmu da kuma lafiyarmu. Muna kuma roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu dace a cikin wannan wata na Shawwal wanda ya kama da sauran watanni da kwanuka da ke tafi a nan gaba. Wannan wata na Ramadana da ya gabata, lalle da yawa daga cikin bayan Allah sun dace wajen yin rige-rige wajen bauta ma Allah Ta'ala, wajen tsayar da salloli na tarawi da tahajjud, wajen karatun Alkur'ani mai girma, wajen bayar da sadaka, wajen kyautatawa zuwa ga ma'abota bukatu da 'yan uwa da makwabta da sauran masu uzurori. Wannan kau sun yi wannan ne don yin aiki da faɗin Allah da ala a cikin Alkur'ani. Allah ya ce: wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah ya ce ku yi rige-rige wajen neman gafarar Ubangiji, ku yi rige-rige wajen neman gidan aljanna wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗin aljannan nan ta kai faɗin sammai da ƙasai. Allah ya tattale ta domin bayansa masu jin tsoronsa. Allah ya sanya mu a cikinsu. Ya ku uwa musulmai, lalle Allah ya shar'anta mana shari'o'insa, amma a bisa adalci na Ubangiji, Allah bai dora mana abin da ba ma iya ba. Duk abin da shari'a ta ce mu yi, za ga kana iyawa. Shi yasa ma Allah Ta'ala yake cewa: la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa mu wata rai ba face sai abin da take iya aikatawa. Ya ku yan uwa musulmai, yana daga cikin abubuwan da aka shar'anta mana, shari'a ne, yin farin ciki a rana irin ta yau. Ita ce ranar Idi, ranar da musulmai suka bayar da sallar Idi. Sai dai farin cikin ya zamanto an masa da baibayi, an masa iyaka da ƙa'idoji na shari'a. Ba a san a yi farin ciki wanda zai ja mutum zuwa ga girman kai ko taƙama ko jin na'isa ko jin niwa ne. To wannan farin cikin ya saba farin cikin da shari'a ta ce a yi. Farin ciki ne ake so a yi wanda ba ɓanna cikinsa, ba almubazzaranci, saboda mai almubazzaranci ɗan uwan shedan ne. Allah Ta'ala ya ce: wala tubazzir tabziran, kada ku yi almubazzaranci, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Lalle masu yin almubazzaranci sun kasance yan uwa ne ga shedan. Shedan kau ya kasance mai kafircewa ne ga ubangijinsa. Ya ku yan uwa musulmai, farin ciki ne da kuma nuna kawa da nuna ado wanda babu tabarruji a cikinsa ga mata kenan, babu yin ado da fesa turare don waɗansu mazaje wanda suke a janabai su ji. Allah Ta'ala yake magana da mata ya ce: wa ƙarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Amma idan fita ta same ku, to kuma ku yi fita ba irin fitar mutanen jahiliyar farko ba. Ya ku yan uwa musulmai, farin ciki irin na yau farin ciki ne wanda babu haɗuwa tsakanin maza da mata a cikinsa, babu maganar kayan kaɗe-kaɗe wanda su suke kare shajja'a maza da mata wanda suka haɗu akan zuwa ga aikata saɓon Allah da kuma waɗansu abubuwa wanda ba su dace ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wani zamani zai zo a cikin al'ummata wanda za a samu waɗansu mutane suna halatta alhariri da giya da kuma ainihin kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Ya ku uwa musulmai, farin ciki irin na yau farin ciki ne wanda babu rabkana a cikinsa, babu tozartar da sallah. Duk abin da za ka yi da sunan farin ciki, to kar ka yadda lokacin sallah yi kuma kana son kana wannan abin, sallah ta wuce ka. Farin ciki ne wanda babu kallon abin da Allah Ta'ala ya haramta. Allah ya ce: ya ku muminai, ku rufe ganinku daga abubuwan da aka haramta muku kallo, sannan ku kiyaye farjojinku. Allah ya ce: zalika azka lahum, yin hakan shi yafi tsarkakewa gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un. Farin ciki ne wanda a cikinsa ba a fuskantar saban Allah, ba a mantawa da darussan da aka koya a cikin watan Ramadana.
Ya ku uwa musulmai, lalle musulmi yakan yi farin ciki a irin wannan rana, amma duk farin cikin da ya shiga, yadda farin cikinsa ya kai matuƙa, baya mantawa da ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Lalle shi mumini baya mantawa da abin da Allah ta'ala ya faɗa a ƙarshen ayoyin azumi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce: walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kwanukan idi kwanuka ne na ci da sha da kuma ambatan Allah. Ya ku uwa musulmai, da haka shi musulmi yakan ci, yakan sha a wannan rana ta yau. Ba a yin azumi a wannan ranar. Duk wanda ya azumi ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai la'akari da abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa: wakulu washrabu wala tusrifu. Allah ya ce ku ci ku sha, amma kar ku yi ɓanna. Allah bai da yi ɓanna a wajen abinci ba. Innahu la yuhibbul musrifin. Lalle Allah baya son mutane wanda suke masu ɓanna. Da haka sai an kula hatta abincin sallah wanda za a yi a gida, kada a yi shi yawa ya zamanto an yi ɓannarsa. Kada a tara abinci a gida kuma ana kawa daga waɗansu wurare a tara, kaga abinci ya lalace, ƙarshe sai dai a ɗauka a zidda. Wannan farin cikin ya saba farin ciki wanda shari'ar musulunci ta ɗora mana a rana irin ta yau. Wannan shine ƙarshen huɗuba ta farko. Huɗuba ta biyu take cewa, ya koyan uwa musulmai, bayan godiya ga Allah da salati kenan, a cikin wannan kwanuka ko a irin wannan rana musulmai suke sanya sabbin tufafi ga wanda Allah ya hore mawa, ko kuma mutum ya sanya mafi kyawun tufafinsa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara zuwa ga haka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah yana son ya ga in ya ma bawansa ni'ima, to ya ga alamar wannan ni'imar tare da shi. Allah ya mana ni'ima, ya nuna mana azumi lafiya, ya nuna mana ƙarshensa lafiya, to ya kamata a ga wata alama ta ni'imar Allah a tare da mu. Shine ranar sallah sai ya zamanto duk wani musulmi ya yi ado da sabbin kayansa, ba tare da ɓanna ba, ba tare da wuce iyaka ba. Don haka musulmi a ranar idi ba zai sanya kaya masu shara-shara ba wanda za su nuna jikinsa, ba zai shanya tufafi ba wanda ya wuce idan sau. Duk tufafin da ya wuce idan sau, manzo Allah ya ce wannan tufafin yana wutar jahannama. Malamai suka ce ba tufafin ake nufi ba, ana nufin mai tufafin. Da haka ya kai dan uwa musulmi, sai ka kula da tufafinka ya wuce idan sau. Idan ya wuce, ka koma wajen telan da ya dinka maka, lalle a rage wannan tufafin, a rage wannan rigar, ko a rage wannan wanda yadda za ta zo saiti da idan sawunka, ko ma ta tsaya rabin kwabrinka, kamar yadda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle duk wanda tufafinsa ya wuce idan sau, ya ja tufafinsa saboda girman kai da takama, to irin wannan mutumin Allah baya kallonsa a gobe kiyama. Ya ku yan uwa musulmai, shi mumini a wannan rana, rana ce ta farin ciki, babu laifi idan ya halarci waɗansu wurare inda ake ɗan wasanni, amma wasa wanda bai saba ma shari'a ba, wasa wanda babu haram a cikinsa, wasan da wani aiki na haram bai shige shi ba. Wannan ko shakka babu, babu laifi idan musulmi ya yi haka, domin rana ce ta farin ciki. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu mutane sun zo daga ƙasar Habasha, suka shiga cikin masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna wasanni da makamaisu, suna tsalle-tsalle. Manzan Allah yana zaune yana kallon su. Ranar sallah ne wannan ta faru. Da haka idan an je wajen wani abu wanda zai dan sa mutum nishaɗi, ya dan sa mutum annashawa, amma wannan abin ya zamanto babu wani abu wanda ya shige shi na saɓon Allah, wannan babu laifi, hanya ce ta nuna farin ciki a irin wannan ranar. Ya ku yan uwa musulmai, a irin wannan rana babu laifi musulmi ya saurari waɗansu 'yan waƙoƙi a nashi al-islamiyya. In mun ce waƙoƙi, ba muna nufin waƙa mai kiɗi da rawa ba, a ba irin wannan waƙan muke nufi ba. Waƙe muke nufi, waɗansu baituka da waɗansu yara suka rera ko wani mai fasaha ya rera na Larabci ko na Hausa, wanda suke karantarwa zuwa ga addinin Musulunci, kamar waƙoƙin infiraji da makamantansu. Babu laifi idan mutum ya saurare su a irin wannan rana ta farin ciki. Ya ku yan uwa musulmai, lalle a irin wannan rana da muke farin ciki, to kuma duk farin cikin da muke yi, mun ci abinci mun ƙoshi, mun sanya sabbin tufafi, to duk da hakan muna wannan farin cikin, amma kuma zukatanmu suna cike da damuwa, suna cike da matsuwa, suna cike da raɗaɗi Na irin halin da musulmai suke yau a duniya na rabuwar kai. Yau musulmai duk inda suke sun rarrabu kashi-kashi. Wannan ya ce shi ɗan kaza ne, wannan shi ma ya ce shi ɗan kaza ne, wannan bai ma wannan magana, wancan bai ma wancan magana. Alhalin Alƙur'anin mu guda ɗaya ne, hadisan manzan Allah guda ɗaya ne. To mu koma musu mana, mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙe sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ne abin da zai haɗa kawunan mu. A irin wannan rana, ya koyan uwa musulmai, musulmi na gari, musulmi na ƙwarai yana cike da damuwa, yana cike da damuwa da halin da 'yan uwa musulmai suke a waɗansu yankuna a cikin duniyan nan. Kai, ba ma a cikin duniya ba, hatta a cikin Najeriya ɗin nan, waɗansu an kora su, sun yi gudun hijira, sun bar garuruwansu, suna yin wannan sallar a garin da ba garinsu ba, a gidajen da ba gidajensu ba, kuma ba su ne suka sa kansu yi wannan tafiyar ba. Wahala ko azaba ko kisa ya sanya suka irin wannan gudun hijirar. Da yawa daga cikin mutane a jihar Zamfara, jihar Kaduna, duk cikin wannan hali suke sallah. To musulmi yana farin ciki kuma yana tunawa da irin waɗannan 'yan uwa musulmai masu rauni wanda aka kora su, aka watsa su daga cikin gidajensu. A daidai irin wannan lokaci wanda musulmi ya ci abinci ya ƙoshi, ya sha ruwa, wani ma har ya hada da lemu, ya ci nama, ga sabbin kaya ya sanya, har haka kuma yana tunawa da cewa akwai waɗansu wanda su kuma Allah ta'ala bai hore musu irin wannan ba, suna fama da yunwa, suna fama da rashi, ba sami irin abincin da ya samu a yau ba, ba sami irin abin shan da ya samu a yau ba, ba su sami irin tufafin da ya sanya a yau ba. To yana tunawa da irin waɗannan musulmai wanda ba su da shi, yana tunawa da su, yana jin damuwa akan halin da suke ciki, yana tausaya musu. Duk wannan yana cikin abin da ya kamata musulmi ya yi a irin wannan ranar. Da haka, ya ku uwa musulmai, irin waɗannan 'yan uwa masu rauni suna da buƙatar addu'o'inmu. Kada mu manta da su a cikin addu'o'inmu. Lalle mu sanya su a cikin addu'o'inmu na Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya musu mafita, ya kawo musu ƙarshen halin da suke ciki na kunci, ya kawo musu ƙarshen halin da suke ciki na talauci da rashi. Mu ma ɗin muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara azurta mu, ya wadata mu, ya azurta mu da abin da yake halaliyar mu, ya kare mu daga fadawa cikin mu'amala da abin da yake na haramun ko kuma wanda yake na shubha. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya albarkaci wannan ƙasa ta mu Najeriya, ya sanya mata albarka, ya zaunar da ita lafiya da sauran garuruwa na musulmai. Shugabanninmu, muna roƙon Allah ta'ala ya musu jagora, ya za su akan abin da yake daidai, ya nuna musu kurakuransu, ya ba su ikon gyarawa, ya ba su abokan shawara na ƙwarai wanda za su taimaka musu wajen ba su kyawawan shawarwari wanda za su taimaka wajen ciyar da al'umma a gaba. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya shayar da mu ruwan sama masu albarka, ya ba mu ruwa masu albarka daidai ƙarfin gidajenmu, daidai ƙarfin gonakanmu. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya ba mu ruwan da ya fi ƙarfin gidajenmu, ya fi ƙarfin gonakanmu. Allah mai iko ne akan haka, Allah mai iko ne akan yi mana haka ba don halayenmu ba. Wannan su ne ƙarshen hudubobin nan, da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi dukkanin ayyukanmu na ibada wanda muka gabatar a wannan Ramadana da ya wuce, ya sanya muna daga cikin bayansa wanda ya magafara, ya sa muna daga cikin bayansa wanda ya rahama, ya sa muna daga cikin bayansa wanda ya yanta su daga wuta ya kai su aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa, ya yafe mana kurakuran da muka yi a cikin Ramadana, da kasawarmu, da lalacin da muka nuna. Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana, Allah kada kawo mu da waɗannan laifuffuka. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi zakka ko sadaka ta fitiri wadda muka yi tun daga kwana 2 har zuwa yau ɗin nan da asuba. Allah ka karɓa, ka sanya a cikin mizanin ayyukanmu a gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sake maimaita mana waɗansu watanni na Ramadana masu yawa a nan gaba da ranmu da lafiyarmu, sannan kuma ya ba mu ikon bauta masa idan mun yi. A ƙarshe, muna tunatar da ku azumomi guda shidda a cikin wannan wata mai albarka na Shawwal, wanda in ka sami iko kana iya farawa daga gobe, kana iya jera su, in ka fara sai ka yi shida sannan ka tsaya. Kana iya raba su, yau in ka yi ɗaya, gobe ka huta, jibi kuma kai. Kana iya farawa tsakiyar wata, ba lalle ba ne ba sai gobe. Abin dai da ake so, kar wannan wata na Shawwal ya kare ba tare da kayi waɗannan azumomi guda shidda ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi wannan azumi guda shidda, za a haɗa mai su da Ramadana, zai samu lada kamar ya yi shekara guda yana azumi. Allah ta'ala ya ba mu ikon raya wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadha fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da ad-din, wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha Wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يغفر الله.